Na tako ne takakkiya na zo gidan Freedom Radio dan in ƙara nuna wa al'umma ta waɗanda suke cikin ƙungiya ta ta ɗan lukutun Maliya. To daga yau ma ina so in canja mata suna ɗan lukutun Tinubu Abba Maliya. Daga yau sunan ƙungiya ta kenan. Da ana kiranta ɗan lukutun Maliya Organization, yau kuma ta koma ɗan lukutun Tinubu Abba Barau a yau ɗin nan insha Allah, mai kama da rana ta yau. To abin da nake tafe da shi, ina so in ƙara da jaddada ta ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, bisa umarni ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya bamu, yace duk wani masoyinsa wanda yake son ya zamanto gwamna a cikin jihar Kano to ya zaɓi Abba gida gida.
Wannan yana nufin duk wa'ancan kiraye-kirayen da kuka dinga yi wa sanata ya fito ya nemi kujerar gwamnan jihar Kano ya kau, tunda ya riga ya ce ku bi a gwamna Abba.
To ai ka san duk abu aka ce kana da jagora kuma kana da shugaba kuma ga wanda kake so a ra'ayinka, yau ɗin nan mai wannan ra'ayin ya ce ku zaɓi wane, to ko wani abu ne, to mu dole muna kira ga al'ummar mu dan su duba matsayin wannan mutumin jagoran da muke biyayya gare shi, wanda ya ce mu zaɓi mai girma Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Shine wannan dalilin da yasa da mu ga al'ummar mu gabaki ɗaya waɗanda suke nan cikin filin Idi wanda aka wa rusau, kuma muke ƙara kira ga masu magoya bayan Sanata Barau Jibrin Maliya, duk wani masoyinsa da ya zaɓi Abba a matsayin gwamnan jihar Kano 2027.
A da kun dinga shata layin kan cewa ba ku ba Abba, ba kuma dalilin da zai sa ku yi tallan Abba. Gashi yau hanya ta haɗa.
To ai ka san shi ko ɗan adam kana naka ne, Allah na nasa. Kuma wannan abin ne muka ƙara dubawa, muka ce ba mu san gobe ba, kuma mu ba ma duba, ba ma sanin me zai faru gobe sai Allah. To wannan dalilin ne yasa muka ƙara kira ga al'ummar mu, wannan abin haɗewar Abba da jam'iyyar APC alheri ne a jihar Kano.
Yanzu yana nufin kenan kun dawo cikin tsarin, sannan kuma za ku ci gaba da biyayya a tsarin.
Ƙwarai kuwa, wannan dalilin ne yasa ma na tako ne takakkiya na zo gidan Freedom Radio dan in ƙara nuna wa al'umma ta waɗanda suke cikin ƙungiya ta ta ɗan lukutun Maliya. To daga yau ma ina so in canja mata suna ɗan lukutun Tinubu Abba Maliya. Daga yau sunan ƙungiya ta kenan. Da ana kiranta ɗan lukutun Maliya Organization, yau kuma ta koma ɗan lukutun Tinubu Abba Barau a yau ɗin nan insha Allah, mai kama da rana ta yau.
Daga taron da aka yi na karɓar Injiniya Abba Kabir Yusuf, an dinga tunanin anya ma ko wannan jam'iyya taku ta APC za ta iya kawo wannan gwamna. Dama kuma Kwankwaso ya ce da zarar an zo irin wa'annan tarurrukan za a dinga bambancewa tsakanin aya da tsakuwa. Tsarin Kwankwasiyya tsari ne wanda yake kawai mutane fitowa suke, ku ana ta har yanzu ana ikirarin cewa wa'ansu fa har yanzu ba a ma sallame su ba zuwan da suka.
To ai duk wanda ka gani ya je wajen wannan taron, aƙida ce ta kai, soyayya ce ta kai shi, ba wai kuɗinsa ya sa kuɗi yake jira a bashi, kuɗinsa ma yake sa yake ɗauka. Wani ya zuba, ya ɗauki motarsa ya zuba mata mai, wani ya ɗauki al'umma ya kai su gurin dan ya ɗauki nauyin abincinsu da shansu da cinsu, ba dan wai yana tunanin wani jagoransa ba ko daga ɓangaren gwamna ko ɓangaren sanata ko ɗan majalisa ba ya ɗauki wani abu ya bashi ba. Ni ɗin nan ina daga cikin waɗanda muka je da al'ummar mu cikin wajen wannan taron ba tare da wani ɗan siyasa ba ya ɗauki wani abu ya bani ba. Mu mun je abin nan ne domin Allah, mu muna soyayya ne domin Allah, ƙauna ce take sawa kowane ɗan siyasa mu so shi, ba wai don son wani abin duniya ba.
Wai ya zuwa yanzu kun fara tantancewa 'yan Kwankwasiyan nan za su taimaki Abba ko a'a 'yan jam'iyyar ku ne za su iya taimakon Abba?
To ai ita siyasa ba ka ce yau ga ɓangaren wane ba ne ba shine yake da magoya baya ba. Haɗa ƙarfi da ƙarfe shi yake janyowa a samu nasara a kowace irin rayuwa.
Amma idan aka ci gaba da tafiya a haka, tunda ya zuwa yanzu an fara jin labarin cewa wa'ancan sun ɓalle, wa'ancan sun ɓalle. Kano ta Arewa an ji yadda ta kasance a Rimin Gado Tofa da wannan Dawakin Tofa. In aka ci gaba da tafiya a haka fa, anya ba za ku ringa zubarwa Kwankwaso yana ɗiba ba?
Da yardar Allah, wannan abu ne na mutane na 'yan mahassada, su suke kawo wannan irin wannan cece-kucen, ko kuma kaga ana cewa a so a haɗa rigima da wane da wane dan a kawo kuma baya a cikin wannan jam'iyya. To kuma duk inda wanda Allah subhanahu wataala ya bashi al'umma, ya bashi magoya baya, dole za mu zo ka samu irin waɗannan ƙalubalen a harkar komai ma, ba ma a harkar siyasa ba.
Da gidan naku ma fa mun ji ana cewa shi ma akwai wanda yake so ya turo a matsayin ɗan takarar gwamna, mataimakin gwamna.
Shi kenan, wa kenan mai gidan nawa? Sanata Barau Jibrin Maliya?
Eh.
Ya kawo da shi da ya tsaya kuma ya janye, kuma ya ce al'ummarsa su zaɓi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, kuma yanzu ake cewa wani zai turo a matsayin takarar gwamna. Ai ka san wannan abun.
Mataimakin gwamna.
To, takarar mataimakin gwamna, mai rabo kan samu. Muna nan kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya bamu nagari kamar yadda Allah ya bamu Abba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina kira ga masoyan mai girma distinguished Senator Barau Jibrin Maliya waɗanda suke filin Idi suke haya. Ina kira ga al'ummarmu waɗanda muke kasuwanci a cikin filin Idi, ga dama ta samu. Wannan tafiya ta mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, kamar yadda ya kirawo al'umma ya ce duk wani masoyinsa ya zaɓi mai girma Abba Kabir Yusuf, to ni ma ina kira ga al'ummarmu kuma 'yan ƙungiyata, 'yan ƙungiyarmu gabaki ɗaya, da mu dunƙuma mu zaɓi mai girma Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano.